Baba Suda, Sarkin Labari.
Za a yi mata kishiya jikinta ya hau kyarma, maimakon ta zo da sabon salon ladabi da biyayya ko ta ƙara karɓuwa a gun mijin, amma sai aka yi zargin ta zo da sabon salon faɗa da masifa.
A to masifa kanta za ta ƙare.
To wai ashe har da yawon bin malamai zuwa wajen bokaye, wai a takura samun mijinta auren ya ƙi yiwuwa.
Daga a tafi gun wancan malamin sai a tafi gurin wancan bokan.
To ma ji ko buƙatar ta ta biya ta dace auren bai yiwu ɗin ba, ko kwade ta Allah ba ta taɓa ce sai da auren ya yiwu, kuma me ya biyo bayan auren?
Saboda tsabar kishi su ma take yi kawai. A wajen asibitin tana sume ana ƙara mata ruwa yana raba aibi.
Tabɗijan, shi kuwa wani an yi bikin an gama lami lafiya ƙalau, auren fari ne ma saurayi da budurwa, amma an zo za a kai amaryar sai kawai ya ɗauki adda ya tafi.
Adda, kawo amarya muka zo.
Tabɗijan, to ma ji ko me dalili kuma ya aka yi a can ɗin. A shafukan sada zumunta kuma an yi zargin an sake kwatawa, ‘yan uwan marigayyar da aka yi zargin an yi tiyata an bar mata ƙaton bargo a cikinta sun magantu.
Suke cewa to me ya yi tsutsa, su jawo, sai gashi nan tawul a ciki cikin hanji an fito da shi.
A duniyar aljanu mutanen ɓoye kuma su ma nasu shirye-shiryen aikin hajin banan ya nisa.
Don haka duk shirye-shiryen da mu bani Adamu muke yi, haka su ma musulmansu suke yin wannan shirye-shirye na gudanar da wannan ayyuka na ibada.
To mu dai a nan Kano an yi jirgi na bakwai ko mafi, amma dai su za mu ji yanzu ko suna jirgi na nawa, kuma birnin Madina za su fara sauka ko birnin Makka. Ku dai kai, ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Kuma gabanin mu nutsa cikin shirin na Litinin ɗin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Kwamishina na biyu a hukumar shari'a ta jihar Kano, Sheikh Ali Dan Abba, ya buƙaci al'umma da su yawaita alheri a cikin farkon wannan watan da aka shigo domin rabauta da rahamar Ubangiji Maɗaukakin Sarki. A nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Sustainable Growth Initiative for Human Rights Development ta jihar Kano ta buƙaci shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Ali Musa Dan Maliki da ya binciki zargin tauye haƙƙin ma'aikata da ake samu a wasu daga cikin kamfanonin da ke ƙaramar hukumar domin samar da mafita. Ita kuwa gwamnatin jihar Jigawa ta bayyana shirinta na kafa tashar wutar lantarki mai amfani da hasken rana mai ƙarfin 100 kVA. Daga sashen labarai, Aisha Tukur Fagam.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yanda wasu mutanen duk zuciyarsu ta karye saboda goman farkon watan Zulhajji wadda ake ibadar azumi a cikinta ta zo ana garjin rana.
Za mu fara da saƙon Fatima Y. Hussein da ta ce, Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya sa 'yan NEPA su rinka ba da wuta ko a samu ruwan sanyi. A saƙon Najib Jibrin Sharaɗa cewa ya ai wannan tsananin zafin ranar ba zai hana mu yin azumin ba, fatan mu dai Allah ya karɓa. Jinaidansi Adam, ga naka ra'ayin kace wallahi su da kwana biyu ana tafka rana, zafi, inuwa, ƙuna, amma za mu daure. Mudassir Aliyu Magasawa, ga naka ra'ayin da kace ai sai ka ga kafin lokacin Allah ya sauƙaƙawa mutane an gudanar da ibadar cikin ni'imar Ubangiji. To Malam Mudassir, zancenka ƙarfe, domin kuwa ga alamu nan suna nuna hakan. Usaini Rabo, da saƙonka za mu karkare da kace mun Baba su da haka za mu daure mu yi saboda tarin ladan da yake da shi.
Jigon rahotanninmu a yau Zai kalli batun yadda yanzu wasu matan suke barin jaki su koma su ringa dukan taiki, maimakon su ringa kishi irin na da mai tsari, wanda ake siye miji da ɗa'a da biyayya. Har idan ma ya ce zai daɗa aure, sai kaga an ƙara biyayyar, gyaran jiki da ƙara kulawa, kuma idan mata zo gidan ba a batun faɗa sai dai kissa.
Mu a namu zamanin biyayya da miji. Abin duk da ka gani tsakaninka da shi shawara. Kishiya mu a gurin mu abokiyar zama ce, ‘yar uwa ce. Kishi ka nemi abin kanka.
To na yanzu dai wata ma ba ta yin gyaran jiki da baiwa mai gidan kulawar da ta dace, sai ta ji zai ƙaro auren sai kawai ta tashi, ita ce sabon kitso da sabon ƙunshi akai-akai, wanka da kwalliya kuwa bayan na wajibi da daddare har na safe ma sai ta sabunta. Idan ya zo zai fito sai an rako shi dab da ƙofa, ana taimar iya yi da kwarkwasa ga gyaran jiki da tsafta.
Ki ga mace ta sabunta biyayya, ta sabunta gyaranta, gidanta, komai ta sauya abubuwa wanda dai duk da ba ta yi.
To idan dai ta kace me buƙatar ta ƙibiya an auren, wasu kuma sai su faɗa salon idan hagun ta ƙiya a koma dama, don hakan ta kace me ɗin kuma sai a fara yawon bin malamai zuwa bokaye.
Daga a tafi gun wancan malamin sai a tafi gurin wancan bokan, ba ni kaza, ba ni kaza, malami ya ce ba ni 50,000, ba ni 30, ba ni 100 ma. Wata kuma daga nan sai ta fara ɗaukan kuɗin miji, daga haka kuma sai abu ya rikirkice, ƙarshe ma ka ji saki, kuma a zuwa auro waccan ɗin ta yi 2-0.
To, oho dai kin makara, tun da dai ba a yi dan Allah ba, sai dan za a ƙara aure.
A ni ba zan fasa ba gaskiya. Ba abin da zai sa in fasa gaskiya.
Duk da faɗan nata?
Ko mun masifar ta.
An ce fa ta je gurin bokaye da malamai tana cewa wai ai addu'a a naɗe samun hannunka kar ka samu damar yin lefen ma samun ka yi ƙasa.
Dan ta je boka ko malami wannan ai ba shi zai hana ba. Tunda Allah ne ya ce a ƙara.
Ba ka tsoron naɗe hannayen bokaye?
Ai ba wani boka da zai naɗe ma hannu kawai. Sai dai Allah kawai shine, amma babu wani boka.
To masifar ta tafa.
A to masifa kanta za ta ƙare.
To su dade ya sake ɗaukar jakadiyar labarin Khadija Awwal Ibrahim mun dangana wajen masanin halayya da zamantakewa irin ta ɗan Adam, Dr. Idris Salisu Rogo na Jami'ar Bayero. Don jin shin tsarin kishin irin na daɗin mai ladabi da biyayya gurin miji da kissa ga kishiyar shine maganin maza wajen ƙarin auren? Ko kuwa dai irin na yanzu mai sabon salon faɗa da masifar da bin malaman ko zuwa wajen bokayen.
Research ya nuna cewa tarzoma da tashin hankali da bala'i da masifa baya sa namiji ya kasa aure in ya ɗauko zai yi. Akwai matar da saboda tsabar kishi su ma take yi kawai. A wajen asibitin tana sume ana ƙara mata ruwa yana raba aibi. Saboda haka shi namiji ko yau kika bar duniya ba zai fasa ba. To amma abin da ya fi dacewa ki shine tunda kin san wannan abun ba fasa za a yi ba. Ya za a yi ki koya ki yi adaptin wannan abun, ki karɓe shi, ki koyi yanda ake rayu da abun. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, ita zuciya an sa ta tana son abin da yake kyautata mata. Saboda haka kyautatawa shine naki a matsayin ki na uwar gida. Duk mutumin da kake kyautata ko da shi yayi kishiyar ne saboda wata nufaka, kyautatawa zai sa wannan abun ya kau kuma Allah zai baki kariya. Saboda haka ina kira ga mata lallai a guji zuwa gun boka, a guji zuwa tashin hankali, a zauna a nutsu.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook. Dala FM Kano, idan kun je za ku tarare da shi a wallafe, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Cikin mu fara da ra'ayin Faruk Musa Iya da ya ce su da abin da ba daɗin ji da faɗa, Allah dai ka sa mu dace. Saminu na Ladi ya ce Baba Suda, a wannan zamanin namu mata kishin a mutu ko a rai ake yi, ba kamar irin na da ba. Real Dini Zaki Kura ya ce Baba Suda namu na gargajiya, tabbas Hausawa sukan ce kishi kumallon mata, amma ba kowace mace ce take bin sa kamar yadda addinin mu ya ce.
A yi shi ba. Aminu Kano Mai da Garko ya ce wallahi kun taɓo inda yake mini ƙaiƙayi, mafi yawancin kishiyoyi faɗa suke, maganar ladabi da biyayya kam babu, sai dai doke-doke kawai. Allah ya kyauta. Awal Balajili ka ce maganar gaskiya wa basu da abin da matan yanzu ke yi da sunan kishi ba daidai ba ne, fatan mu dai Allah ya sa su gane. To ta kuwa Khadija Awal Sani da take a matsayin mace bayyana ra'ayinta dai da cewa matan da ba karatu amma akwai tsoron Allah, matan wannan zamanin kuwa ga sauka an yi, ga kuma littattafai kala-kala an yi, amma babu aiki da ilimin. Allah dai ya sa mu dace. To amin Khadija da kika shigo da hannunki mai sanda. Maman Ashfa ta ce Allah dai ya shirya. Maman Musin ta ce to Allah dai ya ganar da mu gaskiya. Amin Maman Muhsin. Mu dakata da ra'ayoyin naku da ra'ayin Alhaji Abdulrashid BBC da ya ce ai Malam Suda na da daban na yanzu daban.
To sanna Abdulkadir. To a nan kuma a yayin da ake batun sabon salon faɗa da masifa ko yawon bin malamai zuwa wajen bokaye a gun wasu matan idan za a ƙara aure. Shi kuwa wani an yi bikin an gama lami lafiya ƙalau, auren na fari ne ma sabuwar budurwa, amma an zo za a kai amarya sai kawai ya ɗauki adda ya tafi. Suka je suna ta faman gudu a baburan a daidaita sahu, masallata sun fito da sallar isha ya zara addar sabuwa fil yana ta wululata. Ga kuma almakashi ya soke abinsa a ƙugu, ga shi ya yi ɗub da kayan aiki, ai kuwa sai aka watse. Kowa ya sa gudu ana tsoronsa, su kuma ‘'yan bijilante na unguwa uku ‘'yan awaki su Adamu Abubakar fiya-fiya suka kama.
Wannan Allah ya bamu nasara ne mun kama shi daren ranar Lahadi, inda ya zo ya zara adda a nan anguwan, suna gudu sun kawo amarya, kuma ya nemi ya tada hankalin mutane lokacin an fito sallar isha ya zara adda.
Kai ya sunanka?
Ibrahim Dawa.
Me muka samu a hannunka?
Adda.
Da me?
Almakashi da kayan shaye-shaye.
Me ya kawo ka nan anguwan?
Kawo amarya muka zo.
Kawo amarya yaƙi ne?
A'a.
Na riƙe makami.
Wallahi tsautsayi ne, amma ina neman afu.
Matakin da zamu ɗauka yanzu, zamu miƙa shi daga hukumar 'yan sanda.
To ai dama an jima ana hana ta da hankalin mutane saboda kai amarya. Don haka sai a kiyaye, za mu je ga labarin yadda aka yi zargin an sake kwatawa can a birnin Jos ta yamma da Bauchi. Inda aka yi zargin an yi wa wata mata tiyata an manta bargo a cikinta, ƙarshe yanzu ta rasu. Haka aka yi ta faman zantukan a shafukan sada zumunta, yau kuma sai ga jakada Adam Abubakar Indallahi ya lalubo ‘'yar uwarta ta magantu.
Ga abu kamar tsutsa ne ta bakin gurin, suke cewa to me ya tsutsa, su jawo sai gashi nan tawul a ciki cikin hanji an fito da shi. To dai wannan tawul shine ya sanadin ja mata infection a cikin jini, ana ta allura amma jikinta baya responding, ya riga ya ci ƙarfin ta, ya ta mutu.
To a nan gaba dai ma ji matakin da za a ɗauka, amma dai yanzu labaran na shafukan sada zumuntar sun sake karkata wani gun, kuma domin jin ko ina suka yi, ga jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, akwai batun da jim kaɗan bayan da kotu ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i. Ita kuma hukumar DSS ta sake kama shi kan zargin da tsaro wayar mashawarcin shugaban Najeriya kan tsaro Malam Nuhu Ribadu. Wannan batun da yana ta matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma ke cewa rana zafi inuwa ƙuna kenan, Allah ya kyauta. Sai kuma su take cewar duk yanda za a yi da Allah kar a bar shi babbar sallah a tsare. Su kuwa wasu cewa suke wannan al'amari na ƙasar nan sai addu'a, amma gaskiya kamar da cin mutunci. Labarin mu da ke biye wasu baya kuwa shine labarin da aka shiga watan babbar sallah kuma watan aikin hajji, wato watan Zulhijja. Sai dai malamai da dama suna ta kiraye-kiraye ga al'umma kan su dage da neman lahirarsu, ba wai su tsaya iya duniya ba, da kuma yin kabbara har ma da karanta Alƙur'ani, inda mutane ke cewar Allah ka sanya mana daga cikin wanda za a yi wa rahama a wannan watan. Sai kuma wasu da ke cewar mutane su dage da yin sadaka da kuma roƙar yafiyar Allah. Su kuwa wasu bayyana ra'ayin suke da cewar ‘yan uwa kar ku sanya da ranar Arfa. Wasu na Suleiman Ɗanladi Baba Suda.
To.
To a yayin da mu a nan duniyar mutanen ake ta batun goman farkon watan Zulhajjin wanda ake ibadar aikin hajji a cikinsu, har ma mu a nan Kano aka yi jirgi na bakwai. To su kuma abokan tarayya wajen ibadar Allah aljanu da ba mu ganin su, su ma tuni nasu shirye-shiryen aikin hajjin banan ya nisa. Haka wanda ya san su gwargwado Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo ya shaida, amma mun ƙara da tambayar, to ko shin su yanzu suna jirgi na nawa?
Aljani ba ruwansa da maganar jirgi, domin aljani halitta ne da ba a ganinsa, halitta ne da yake da saurin tafiya a cikin ƙiftawan ido zai iya kai kansa inda yake buƙatar kai kansa. Baya buƙatar hawa jirgi irin na bani Adama. Don haka duk shirye-shiryen da mu bani Adama muke yi na gudanar da ayyuka na ibada, haka su ma musulmansu suke yin wannan shirye-shirye na gudanar da wannan ayyuka na ibada. Kamar yadda aikin hajjin nan ya zama wajibi ga mu bani Adama da ake ganin mu a zahiri, haka ma yake wajibi a gurin aljanu wanda ba a ganin su a zahiri.
To fatanmu dai mutane da aljanun gaba ɗaya Allah Ubangiji ya sa a yi hajjin mabarur ya karɓi ibadar ya gafarta mana. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Jakada Hassan Mamuda ya usaban angon maraba da dawowa ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.